Na yi nadama ai tun lokacin da mutane suka fara yin ma magana akan abin.
A'a, ni yanzu ina nadaman abin da na yi, ina da na sani.
Baiwa Allah, menene sunanki?
Sunana Amani Ishaq.
Amani Isa, ki ɗaga muryanki.
Amani Ishaq.
Amani Isa, ga ki yau a hukumar Hisba ta jihar Kano. Ko me za ki iya, me ya kawo ki? Kin san me ya kawo ki?
Mun na zo ne akan bidiyoyikan da muke yi, wanda ni yanzu na san ba su dace ba, su kamata ba mu yi. Kuma ina neman afuwa ga hukumar Hisba da al'ummar musulmai. Kaga Allah ya ce, kaga Allah ma yana wa afuwa. Allah yana wa mutane afuwa ko? Shi yasa nake neman afuwa a garin mutane. Na san abin da na yi ni kuskure ne. Kuma a gaba in Allah ya yarda ba zan ƙara ba. Kuma ya zama farko, ya zama ƙarshe. Kuma ba na son wata ƴa mace irina ko mai tasowa ta yi kaga su ga abin da nake ko su ga abin yana musu marmari ko za su yi irin shi. A'a, ni yanzu ina nadaman abin da na yi, ina da na sani.
Wane roƙo kike da shi ga hukumar Hisba ta jihar Kano?
Ina roƙon su yafe, su yi haƙuri. Ba zan ƙara ba in Allah ya yarda.
Menene sunanka, ko za ka gaya mana sunanka?
Sunana Yunusa Umar, wanda aka fi sani da Bilal Billa.
Malam Bilal, yau ga ka a hukumar Hisba. Ko me ya kawo ka?
Eh, na zo Hisba akan bidiyo nawa da yake trending a TikTok kusa wannan satin gaba ɗaya. Na ni da budurwata mun yi abin da bai kamata ba, wanda mutane suna Allah wadare a kai, kuma ni kaina na gane cewa ba daidai ba ne, don tun kafin ma in zo nan na yi posting, ina tunanin shekaran jiya, na nema na bada haƙuri akan duk wanda ya ga abin da ma wayanda ba su gani ba, da gaba ɗaya hukumar Hisba, akan abin ba daidai ba ne ba. Ina neman a yafe mu, kuma Allah yadda ba zai ƙara faruwa ba. Kusan dama shine na farko.
Akan zargi 'yan TikTok, musamman kai Billa, cikin wajen yunƙurin lalata tarbiyyar yara, musamman ita wannan yarinya wacce aka gan ku kuna yin abubuwa wanda ya saɓa wa addinin Musulunci, ya saɓa wa al'adar Musulunci da al'adar jihar Kano. Me za ka iya faɗa game da zarge-zargen da ake na ɓata tarbiyyar yara?
Zargi na tarbiyyar yara da ake faɗa a kanmu, gaskiya a kaina ma dai zan ce gaskiya ƙarya ne, saboda ni yawanci ma in ka duba abin da nake a TikTok babu mata a ciki. Wannan ne na farko wanda aka ɗauko shi aka yi magana a kai, amma duk wanda ma ya ce ni wai ina lalata 'yan mutane, gaskiya kawai ya faɗa ni don ɓacin rai akan abin da muka yi, amma ba haka nake ba.
To, ga ka a hukumar Hisba yau.
Na'am.
Wani shin ka yi nadama abin da ya kai ne?
A na yi nadama ai tun lokacin da mutane suka fara
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Assalamu alaikum, my dear Sayyida Sadiya Haruna. Kin yi magana akan cewa ke yanzu kin yi aure, kina bayan mijinki, wani mijin naki, mijinki da kike gaya min kan cewa idan da dan ta shine sai dai na Khadija yarki ta yi karuwanci, ba zai iya ciyar da ita ba, ba zai iya mata komai ba. Shi kike nufi? Wanda ya tozarta ki, wulakanta ki, ba ci ba sha, shi kike nufi? Idan shi kike nufi, let me remind you, like, let me reset your brain, mama.
Na ce wallahi na yafe maka, amma ba ni ba kai har abadin abada. Sai kin shi very young, very young. Na ce miki 3 years kawai ya bani, very young, kuma bai yi aure ba har yanzu, rabo mu shekara 10. Na rantse miki da Allah ba biya na da zan koma da shi ba, da sai mutane ma zan ce to ina da irin wannan mijin kuma na bari na zo wai ina kula irin wayannan. Wallahi ya wulakanta ni ne, shi ku rayuwa ta wulakanta shi. Ai sakayan Allah ya fi na kome. Shi yasa mutum ya maka ba karkara ma kawai ba shi da Allah. Wallahi abokanai maza ai
Kina ji, ban so mu yi wasan voices ɗin nan ba because it's our own personal, like dirty dirty something. Amma ke kika fara kawowa, so I don't have any choice rather than to come and play it out for you guys to judge. Ai mutane sun san manipulation ɗinki. Ga voice nan na biyu, kin ce ni yar ƙwaya ce. To yanzu ina so mutane ku yi alƙalanci, ni da ita waye ɗan ƙwaya?
Suna da daɗi, kin gani? Abokanai maza, ni zan gaya miki daɗin suna da daɗi.
Duk abin da za ka yi kuma ba za su bar ka yi ba. Kuma kin ga abokanai na maza, kin ga Abba ɗan Kano ne cikakke, ya san wani lungu da sako da kuma duk wani alfarma za a iya a nema mana. Sannan na biyu, mai Suleiman kuma police ne. Kin gane irin wannan abu ai. To duk abin da za ka zo, to jiya da sassafe na gaya miki yan drugs suka zo gidanmu. To saboda wannan abokin shi ma yayi zuwan sassafe gidana, wai suna searching, sun zo gidan wani Nura a sama na. To da bai zo ba da yan gidana za a shiga, kuma kin ga an shiga an samu matsala. Ya ce ai nan gidansa ne, nan gidan matansa ne. Ya nuna mu ID card ɗinsa. To kin ga shine advantage ɗin mu'amala da irin wayannan.
To kuna ji faɗan sanda ne ya yi ƙarya, ya san tana ajiye drugs a gidanta, but he used his ID card as ɗan sanda, ya ba ta garkuwa, ya ba ta kariya. Shi kuma Abba is using his connections like throughout Kano. Duk abin da ta ku gane me yasa irin su Jabir Kauna da kuke mamaki me yasa take cin lafiya. She has connections like everywhere. Ku gane, 'yan sanda ne fa suke amfani da garkuwarsu ta 'yan sanda suke tare ta. To kai hango min gravity na offense na mutumin nan da zai yi. Abin da yasa na tuna miki wannan, kin ce min 'yan ƙwaya. Please, NDLEA, challenge ne dan Allah, I challenge her, ku zo gidana na bazata kawai ku wanko kafa ku, ni na ba ku dama. Track my number, ku zo gidana ku yi bincike na gaggawa, ku daga har brassiere ta, kar ku rufa min asiri. Sannan ku je gidan Sayyada Sadiya Haruna ita ma ku duba. Daga nan za ku gane who is a drug addict. Ni ina tunanin gaskiya you're into drugs, kina sai da ƙwaya, saboda still zan kawo voice ɗinki inda kike cewa codeine katan katan kike siya kike ajiyewa, in mutane sun zo kike basu. Kin ga kina basu nan, ba za ki basu kyauta fa, definitely kina suna baki kuɗi kina basu ne. Mu je zuwa ga wani voice ɗin. Inda na biye miki, kin so in yi wa Aisha Humaira da Rarara cin mutunci, ba irin abin da ba kya kira na ki gaya min. I was dealing with depression at that time. I wasn't thinking straight. Bai kamata ki zo kina ce min na zo ni ba irin abin da ban yi wa Rarara da Aisha Humaira ba, sun zo ga abin da suka yi min. Ba ma ba zan sa wannan voice ɗin ba, zan fara sa wannan voice ɗin.
Allah sarki, thank you so much for encouraging me. Wallahi kin san kalma mai kyau ma sadaka ce. Wannan faɗin Ubangiji ne. To ki yi min babban sadaka. Ki yi min babban sadaka, Allah ya baki lada. Nagode, nagode, nagode. Kuma wannan voice note ɗinkin na, wallahi in bai biya zo ma sai na kunna mishi yaji. Nagode, nagode, nagode. Kuma wallahi zan ci abinci na. Baki jin da na ji daɗi ba, na ji farin ciki, ina murna ni kaɗai ina zama wallahi. Ni kaɗai, baki jin da nake jin daɗi ba. Thank you so much for the word of encourage. Kuma I will forever be grateful. Wallahi, wallahi wannan mata momi momi na jiga wannan haka ta faɗa. Duk da cewa ba ta san komai ba. Ta ce amma ki gani mana, ni ma karan kaina bari in gaya miki. Ina tuna alkhairin da Rarara ya min ne na farko na zuwa min da yayi a prison da kuma motar da ya bani. In ba haka ba ai su karan kansu akwai abubuwan da suka mun. Yau idan na fito nake magana za a gan kamar yadda kika faɗa a ce sai da mutum da kike mu'amala da shi butulu ce, sai ta tozarta shi sami shi yasa ni ƙyale su. Aisha Humaira, ko za ki tambaye ta, ki tambaye ta, na yi blocking ɗinta ta ko ina.
Ashe kin yi blocking ɗin Aisha Humaira, our superstar.
Saboda menene? Kana tare da mutum kana yi ba daidai ba, wai ba zai fito ya gaya maka ba, amma kuma sai dai ya je ya gaya ma wani a waje kaci. Kin san babu daɗi.
Aisha ba munafuka bace.
Yanzu idan ina abin da babu kyau, idan Aisha Humaira ta same ni ta gaya mini, zan ji haushi ne, amma a waje ne nake ji take cewa wai ita tana tsoron mu'amala da Sayyida Sadiya Haruna, kar gobe ta tona mata asiri. Ai wanda ya kamo magana ma na ce mishi duk mai tsoron mu'amala da ni munafiki ne. Idan Aisha Humaira ta yarda da kanta, idan Aisha Humaira ta yarda da kanta, wallahi ba za ta ji tsoron mu'amala da ni ba. Sannan ko da na mata sharri sai ya koma kaina, saboda Allah ba a zalimin bawansa ba. Duk mutumin da yana tsoron mu'amala da Sayyida Sadiya Haruna, a bincike shi, bai yarda da kansa ba ne. Ni kuma amsan da na bayar kenan, kuma na san wallahi sako na ma ya isa tuntuni, saboda kin san duk abin da ka riga da ka furta shi is no more a secret. Amma dan amana ne kadai yake aje secret, amma duk abin da ka furta shi kar ka tsammani wai kowa ne zai aje maka secret. Ina jin wannan kalma har yau. Idan za ki kashe Aisha Humaira, wallahi ba za ta ce miki ga dalilin da yasa Sayyida Sadiya Haruna ta yi blocking ɗinta. Ina ga ba abin da za ta bani.
Ashe kin yi blocking
Abin da ina da shi ma ba ta da shi.
Ashe ba
Abin da ina da shi ba ta da shi. Wanda ni na san ba siyasa ba ne mun, kuma ba namiji ba ne mun, sana'a ta ne mun. Tun kafin san.
So ina so ki gane wannan faɗan ba wai na tsofaffin karuwai ba ne, faɗa ne na ilimi. Ina miki faɗa ne na ilimi. Kin gane, ki gane ke kina amfani da manipulations. Ke munafuka ce, you're a two-faced conniving bastard. Ni kuma I'm just plain. Duk abin da yau na fito na faɗa, abin da kika faɗa ne a bakinki. Ke kika faɗa da bakinki, you're a chronic lesbian, I have the voice, zan fito da shi. Ke kika fito kika ce you're a drug dealer, I have the voice, zan fito da shi. Ke kika fito kika ce ga abin da su Rarara suka yi miki, inda zaki fito still Na fara fito da su, ke kika fito. Duk abin da kika faɗa, ba wanda na miki ƙara. Namijin naki ma, kai ma ka jira tonan sililinka. Kai da baka da fankan fayo, baka da komai, dama ta ce Allah ya gama wulakanta ka. To kai ma ka jira, kai ma ka jira. Una never see anything. Nan da shekara 200 we go still dey here. May we open our nyash, eh? May we open am wide. Audience namu fa suna da hankali, sun san a cikinmu mai hankali, sun san a cikinmu mara hankali, sun san mai class, sun san wanda ba shi da class. Kin gane, Sayyada? Sayyada, depression can never be part of my portion in Allah's name. Insha Allah na warki. But depression ɗin ya dawo kanki. You just dey bark like a dog, like a tiny, tiny little classless dog, bitch.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.